Sai bayan Rabiu Musa Kwankwaso ya gama, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu jagoran mu a yau kenan, ya karɓi gwamnati, ya zo ya shekara 4, ya sake karɓa ya shekara 4. To idan za ka yi bincike, mu yi wa kanmu adalci. Ban ce kar a binciki Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, amma muna roƙon mai girma gwamna, idan kwamitin nan ba za a iya binciken Rabiu Kwankwaso ba, to a shawarar da zan baka, kwamitin nan ya koma kwamitin gidan ruwa, saboda gidan ruwa, na rantse da Allah, idan ka tarar da jihar Kano a halin da ake ciki, sai ka tausaya ɗan Kano, ka yi wa mutanen Kano kuka.
To amma Rinji,
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna yi wa duk musulmin duniya barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah karɓi ibadunmu da muka yi cikin watan azumi, Allah ka amsa mana. Muna kuma jan hankali da kira ga gwamnatin jihar Kano akan mata da maza, manya da yara sun koma 'yan garuwa a jihar Kano. Mai girma gwamna, ran da aka rantsar da kai ba ce ma aka yi ka zo ka binciki Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ni da ta shawara ta zaɓe mai girma gwamna, wallahi ina buƙatar a yi binciken nan. Amma ni bincike na a yi tun daga 1999, a faro ta kan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Badakalar da aka yi ta ƙananan hukumomi, badakalar da aka yi ta 5 km, duk a gano ina aka kai kuɗin a jihar Kano, ina aka tura su, wace ma'aikata aka kai su, duk wata ministry, duk wanda ya kwamishina ko ya advisor, idan kana cikin gidan gwamnati sai an tashe ka, sai ka tashi, tunda gidan gwamnati gida ne na al'ummar jihar Kano. Kuma su al'ummar jihar Kano, dan gwamnati Allah ya baka dama, gwamnati ta zo ma hannu, ba wai yana nuna ka je kai duk abin da kake so ba. Yana da muhimmanci duk abin da za ka yi kai adalci a matsayinka na musulmi kuma a matsayinka na shugaba. To wannan adalcin na farko, tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, idan ka tafi da bincike, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a cikin jihar Kano yake da kyasa-kyasai wanda har yau basu mutu ba. Da akwai wani kes da muke tunani na dilmiyewar jirgi sanda wani ya ministan tsaro a jihar Kano, har yanzu jirgin nan an rasa, ya fito an ce kifi ne ya cinye shi.
To amma Rinji, a gwamnatin ku fa akwai wurare da ake ganin cewar an mallaka ma wasu shafaffu da mai, wurare ne masu muhimmanci waɗanda suke gidaje na ma'aikatu waɗanda aka maida gurin taruka. Ba ka ganin wannan ko kuwa abin da ake cewa wai laifin wato laifi tudu ne ka take naka ka hango na wani?
Ai zan dawo kan gwamnatinmu. Ai mu ma mun yi kurakurai, ai mu ba sahabbai bane. Duk wanda ya zo a gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso, ba a taɓa gwamnatin da aka saci kuɗin jama'a ba, aka yi badakala a jihar Kano irin gwamnati. Kuma lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ɗin dai shine kwamishinan ƙananan hukumomi, amma saboda ya san kitimurmurar da suka haɗa da shi da Rabiu Musa Kwankwaso, da ya dawo ya gwamna bai binciki Rabiu Musa Kwankwaso ba, saboda sun haɗa kitimurmura iya tasu tsakaninsu su biyu. Shi yasa ka gansu da arziki, ka gansu da kamfaninnika, ka gansu da gidajen mai, ka gansu da masana'antu kala-kala. Duk cikinsu babu wanda yake da shago. Kowanne shagonsa siyasa ce, kowanne cikinsu ma'aikatarsa siyasa ce. Amma to tunda Dr. Abdullahi Umar Ganduje mu mun amince mun yarda jagoran mu ne, ba fa mu ce fa abin da ya shi ma fa sahabi bane. Duk wanda ya yi abin da ba daidai ba a jihar Kano a faɗi gaskiya. Babu Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da shago, ba shi da ofis, ba shi da ma'aikata, yana gidan ruwa yana karɓar albashi, ya tattago kanshi ya ce ya dawo siyasa, saboda nan ce kasuwar gwamnati, nan ce zaka ɗebi duk abin da kake so, nan ne zaka tara arziki da naka da na danginka da na abokananka, ka mutu ka tafka basu, baka san ya za a ƙare ba. Haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tara shi ma iya abin da zai tara, amma gwara shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yakan iya ba da su, saboda ko a wannan sallah Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗauki naira miliyan 500 ya ba wa jam'iyyar APC ta jihar Kano ta raba. Sanata Barau Jibrin ya ɗauki naira miliyan 200 ya ba wa jam'iyyar APC ta jihar Kano ta raba. Mai girma ɗan majalisar tarayya na Bichi, Abba Kabir Bichi, ya ɗauki naira miliyan 500 ya ba wa al'ummar jihar Kano da jam'iyyar APC ta raba. Minista Mariya Mahmud Bunkure ta ba da kuɗi An raba a cikin wannan asusun da aka sa. Ragowar 'yan siyasa ba illa Kwamanda Murtala Sule Garo ya ba da shi ma iya nashi fighting ɗin. Amma mai girma shugaban ƙasa Asiwaju, kafin na ci gaba da zance na, Asiwaju, muna roƙonka da Allah, ka dubi Allah, ka dubi darajar Annabi Muhammadu. Wannan kujerar da take hannun Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo ba zai iya ba. Ka fincike shi daga kujerar nan, ka ɗauko Kwamanda Murtala Garo ka kai shi gurin nan. A je a dubi sanda Ti Gwarzo yake da yau, ba fa al'umma yake gina ba. Idan aka bari aka kai wannan gaɓar zaɓe, wallahi Asiwaju, ranar zaɓe Ina gaya ma, idan aka bari 2027, idan da rai lafiya, muna da rai lafiya, na rantse da Allah, Abdullahi Muhammad T Gwarzo idan ka ce kawo waɗinsa ba zai iya kawowa ba, saboda baƙin jinin da yanzu yake tattara a kansa.
Ina ka samu wannan bayani? Kada ce ta zamo haɗin faɗa za ka yi.
Gwara a ce ba shi da kujerar, ya koma, mu tausaya masa, mu ci gaba da azumi tsakanin mu da shi. Amma maganar Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, wannan kujerar ta minista bata cancanta da shi ba. A ɗauko Kwamanda Murtala Garo a bashi wannan kujerar. In koma gidana da maganar da nake yi, an zo an yi badakala tun daga 1999. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo gwamnatin farko, a tenuwa ta farko ya shekara 4. Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi tenuwa ta biyu, ya zo ya karɓa, shi ma iya nashi ƙoƙarin. Amma a cikin jami'an gwamnatin tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, saboda shi Malam Ibrahim Shekarau idan ka zo za ka yi wa kowa adalci. Malam Ibrahim Shekarau duk 'yan siyasar nan idan za ka yi adalci shi za ka tura gefe, shi kaɗai ne ba za ka bincike shi ba, za ka binciki jami'an gwamnati saboda jami'an gwamnatinsa su suka yi badakala. Amma idan ka ɗauko kan Rabiu Musa Kwankwaso baka bincike shi ba, ka cutar da Kano, ka kuma nuna mutanen Kano babu wani abu da za a wannan. Aka zo tenuwa farko, Malam Ibrahim Shekarau ya iya ƙoƙarinsa, aka zo aka yi ta biyu. Bayan ya kammala, Rabiu Musa Kwankwaso ya sake dawowa jihar Kano, aka yi mahaha, aka ebi yara, aka yi abubuwa badakala kala-kala, aka yi mu haɗa mun jibir, aka yi rigingimu a garin nan na siyasa, aka ci mutuncin mutane masu mutunci a jihar Kano. Amma duk ba a tawo wannan binciken ba sai bayan Rabiu Musa Kwankwaso ya gama, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mu jagoran mu a yau kenan, ya karɓi gwamnati, ya zo ya shekara 4, ya sake karɓa ya shekara 4. To idan za ka yi bincike, mu yi wa kanmu adalci. Ban ce kar a binciki Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, amma muna roƙon mai girma gwamna, idan kwamitin nan ba za a iya binciken Rabiu Kwankwaso ba, to a shawarar da zan baka, kwamitin nan ya koma kwamitin gidan ruwa, saboda gidan ruwa, na rantse da Allah, idan ka tarar da jihar Kano a halin da ake ciki, sai ka tausaya ɗan Kano, ka yi wa mutanen Kano kuka.
To amma Rinji, Shi gwamna na yanzu, gwamnatin da ya gada yana ganin ita ce wacce zai iya bincika, musamman ganin abubuwa da suka fito fili wanda ake zargin cewar an gididdaba abubuwa waɗanda suke mallakin gwamnati.
To ai ma bara abin da nake gaya ma, gwamnan nan na yanzu, gadon da na rantse da Allah, tun da ake gwamnati a jihar Kano ba a taɓa gwamnatin da aka zuba miyagu a zargin da muke irin wannan gwamnatin ba, ba a taɓa gwamnatin da aka yi badakala irin wannan gwamnatin ba. Kai har tunanin 2027, ran da Allah zai ciyar da mu ya taimake mu mu kori Rabiu Musa Kwankwaso da gwamnatinsa da injiniya Abba Kabir Yusuf, alfarma Annabi, wallahi ranar idan muka fara bankaɗe bankaɗe, muka fara bincike bincike, wallahi wata ma'aikatar wasu wallahi ba su isa su zauna garin nan ba. Kuma mutum idan ya bar ƙasar nan ya tafi America ko kuma ya tafi garin Mahaha, dole za a je a ɗauko shi a dawo da shi. Amma wallahi 2027 idan da rai lafiya akwai kallon kallo, saboda na gaya ma badakala a gwamnati, Allah ka kiyaye. Wallahi yanzu idan ka shiga ma'aikatar ruwa ka tarar, za ka taya su kuka. Ka shiga ma'aikatar lafiya sai ka yi kuka idan kana ɗan jihar Kano. Ka shiga ma'aikatar ilimi za ka yi kuka. Zargin fa da ake, ɗan gidan wani mutumi ne fa a cikin gwamnatin nan fa yake canza sololin jihar Kano. Zargin da ake, fentin da aka yi a jihar Kano, ɗan gidan wani babba ne fa yake wannan fentin. Yau gashi ɗan gidan jagora Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso an ɗauko shi an kashi kwamishina. Na ji daɗin amma kashi kwamishina, saboda sanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje gwamnati, ba a yi gwamnati da 'ya'yansa ba ciki. 'Ya'yansa sun shiga tsumu-tsumu an ce sun yi gwamnati, amma ba wani ɗansa da aka ce gashi an bashi mukami, sai dai watakila Abba Ganduje ya ɗauko wane ya ce a bashi advisor, ko ya ɗauko wane ya ce a bashi ciyaman. Kaga shi ya fita bai shiga ciki ba. Yau idan barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kaga zai bincike mu yanzu, kaga lokacin Muhuyi Magaji Rimin Gado abinda ake magana, an nemi a wannan ma'aikatar tashi a zargi an nemi wasu kuɗaɗe da aka ba da ai samina, ai wa ƙananan hukumomi samina. Har yau da ake wannan magana ba ai saminan nan ba.
Wani irin badakala ce a wannan ma'aikatar? Shi yasa rabin mutanen nan da gani 'yan siyasa, mu ji tsoron Allah, wallahi dukkaninsu ba wani tsarkakeke.
To amma ana ganin
Idan ka ga tsarkakeke, Ubangiji ne kaɗai tsarkakeke, amma Allah duk wani ɗan siyasa, duk wani ɗan siyasa talaka ya fita ta shi, ba ruwansu da talaka, tsakaninsu isu isu kowanne yake raba. Kuma yau an aiko da saƙo, mun karɓi saƙo. Duk wani ɗan takara, duk wani wanda yake shugabancin jam'iyya na mazaɓar Dawakin Tofa, duk wanda yau ya aiko da saƙon dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mun ce ƙaryarsa ta yi ƙarya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba jagora ba ne a Dawakin Tofa, jagora ne a jihar Kano, kuma jagora ne a wannan kwamitin. Zargin da muke yi, Sunusi Dawakin Tofa shi ya ba su naira 2,000 suka je suka zauna, suka zo suka yi abin da suka yi, suka rubuta suka ce sun dakatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To wannan zargin da muke Sunusi da Bature Dawakin Tofa, idan ta tabbata za mu gurfanar da shi gaban mai shari'a don ya girbi 2,000 da ya ba su. Wace iri ce, yaya aka A'a, tunda na gaya ma ai zance ya kare.
Rinji ya samu wannan batu?
Wannan 2,000 da aka ba su, mu a zargin mu, mu a yanzu a maganar da muke, duk cikin su mun kara musu kowanne naira 8,000. Kaga yanzu kamar dan baban Gawuna ma ya ce in ba su sako, kowanne zai bashi naira 10,000, da masu 10 ne suka zauna, kaga naira 100,000. Sakona na ƙarshe, mai girma gwamnan jihar Kano, roƙon da muke ma kwamiti na bincike a zo a yi shi a jihar Kano. Amma a bisa sakona na ƙarshe zan iya cewa muna gode ga baki ɗaya maza da mata, manya da dattawa na jam'iyyar APC wanda suka fito da dukiyarsu da lokacinsu, suka ɓata lokacinsu akan wannan harkar na watan azumin Ramadan, suka fito da kuɗinsu aka yi taimaki 'yan jam'iyya, wanda tun da ake Rabiu Musa Kwankwaso ma bai bari Abba Kabir ya taimaki 'yan jam'iyyarsa ba, ya ci Abdullahi Umar Ganduje ya taimaki mutane. Yasa mun gode wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka zama jagora na gari tun da har ka iya bari a fitar da dukiya a jikinka da na kusa da kai. Amma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso tun da ake ya makale kuɗi. Takarar 2027 ba takarar shugaban ƙasa ba, ko takarar shugaban Amerika za ka yi, in dai a Najeriya ne, in dai da ranmu da lafiya, wallahi matasa sun fara gane ka. Saboda rabi sai ka je filin masallacin Idi za ka yi kuka ranar da aka yi sallar Idi, an daina sa jan hula a garin nan, an daina komai. Kuma mai martaba sarki Malam Aminu Ado zama daram, sarakuna guda biyar suna zama daram a Kano, saboda Abba yana toshe musu baki, ko kuma kuna nan kuna aikin banza.